Eh to, matsayi ne na mai ba gwamna shawara, ya kamata in zai magana, tunda in zai magana a gwamnati tance zai ta ba ra'ayin shi ba, ya tahi ya bincika kahin ya yi magana. Ya ce an ba Kabiru Hali kuɗi biliyan 2 na 'yan kasuwa. To ashe gwamnati shi in dai ya san abin da a gwamnati na iya ɗaukar kuɗi ta ba wani mutum guda babu wani rubutu har biliyan 2 yau wajen shekara goma sha nawa, kuma ba a bincike wannan mutumin ba, kuma ba a ce mutu a kawo kuɗin nan ba. Akwai kwamishinonin da annan tare da su yanzu. A sunana Alhaji Kabiru Hali, shugaban kamfanin Akabil Properties da kuma Sukabil Nigeria Limited, masu harkar gine-gine da sayar da filaye a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma ɗaya daga cikin ƙuwayen ƙungiyar 'yan kasuwa haɗaɗɗiya ta jihar Sokoto mai suna United Caliphate Traders Association.
A chairman, an jiyo mai ba wa gwamnati shawara cikin harkokin cikin gida Faruku Labbo, ku ba 'yan kasuwa kuke ba, a yayin da ya mai san muku martani a wani taro da kuka kai gidan ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto Manir Dan Iya. A me zaka ce akan wannan?
To ai in mafaɗi baya da hankali, su masu saurare suna da hankali. Ai ba wanda ya ji mu zama 'yan kasuwa a jihar Sokoto. Sannan duk waɗanda an ka gani wajen taron nan 'yan kasuwa ne masu zaman kansu, masu shaguna, masu abin hannunsu, suka zo wurin yi ma ɗan takarar gwamnan jam'iyyar ADC barka da sallah. Wannan magana cewa wai ba 'yan kasuwa ba ne ko ba 'yan kasuwa muke ba, ai wannan magana wannan shirme ce kawai gaskiya.
A abin da yake cewa shine ku 'yan kasuwa ne abin ba mazauna jihar Sokoto, kuna zaune Abuja kuke kasuwancin ku da kuma wasu yankuna na Najeriya, ba asalin Sokoto kuke zaune kuna kasuwancin ku ba. Don haka yake ganin cewa ba ku ba ne ya kamata a ce kun zo kun yi magana ba da na 'yan kasuwa ba.
Aiko mu ya cancanci mu yi magana akan 'yan kasuwa, domin ni kaina dai yanzu ni ina magana a kaina, ni ɗan kasuwa nake a jihar Sokoto. Kowa ya san gidana na kasuwanci yana nan Marafa ɗan Baba Road. Ina da shaguna guda biyar da ofis ɗina a sama, kuma suna na ana kasuwanci bancin wasu shaguna da gare ni cikin gari. Kuma ina kasuwanci a birnin tarayya Abuja da wasu ƙasashe. Don haka reshen kamfanin da a Sokoto shine ya bunƙasa ya zo na Abuja har ya wuce zuwa wasu ƙasashe insha Allah.
To akwai magana da ya ta zargi cewa a lokacin gwamnatin Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, kana shugaban 'yan kasuwa na wannan lokaci, an ba da kimanin kuɗi naira biliyan 2 da ya ce a bincike ka domin a dawo da kuɗaɗen mutane.
Eh to, matsayi ne na mai ba gwamna shawara, ya kamata in zai magana, tunda in zai magana a gwamnati tance zai ta ba ra'ayin shi ba, ya tahi ya bincika kahin ya yi magana. Ya ce an ba Kabiru Hali kuɗi biliyan 2 na 'yan kasuwa. To ashe gwamnati shi in dai ya san abin da a gwamnati na iya ɗaukar kuɗi ta ba wani mutum guda babu wani rubutu har biliyan 2 yau wajen shekara goma sha nawa, kuma ba a bincike wannan mutumin ba, kuma ba a ce mutu a kawo kuɗin nan ba. Akwai kwamishinonin da annan tare da su yanzu, akwai masu ba da shawarar da annan tare da su yanzu, akwai ciyamomin ƙananan hukumomin da annan tare da su yanzu. Kusan kuɗin nan da an ka ba mutane wannan lokaci, waɗanda an ka ba su kashi 85 ko 90 cikin 100 suna nan tare da su. Don haka ya je ma'aikatar ciniki da masana'antu ya bincika, zai ga sunayen mutanen da an ka ba kuɗi, zai ga wanda ya amsa kuɗi. Don hakan ga ba ni zai cewa an ba kuɗi ba, ni ba wanda ya bani ko sisi, kuma a shirye muke in an gayyace mu. Duk wanda an ka ba bashi jihar Sokoto wannan lokaci ina da suna nai, sannan akwai suna nai ma'aikacin ciniki da masana'antu, sannan duk wanda ya mai da kuɗi ga wannan lokaci akwai suna nai. Don haka ya je ya ƙara bincike kafin ya dawo ya wata magana.
Kenan baka fargaba ya kace har a dawo a yi bincike?
Fargaba? Kamar ya fargaba? A shirye nake, ni gaya maka ai kafin yanzu cewa shekara 16 da sun ka wuce a shirye nake duk abin da aka nema a kira ni. Ni ina da rikod ɗin kowa wanda ya karɓi kuɗi, kuma na tabbatar da ma'aikatar ciniki da masana'antu tana da rikod ɗin kowa wanda ya amshi. Don haka in an tashi a kira za mu yi bayani kuma za ku ji bayani.
A cikin jawaban da ka gabatar a gidan ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto wato Manir Muhammad Dan Iya a cikin ziyarar da kuka kai masa, an jiyo ka ka jiho zargi kan gwamnatin jihar Sokoto inda kake cewa ta yaudari 'yan kasuwar jihar Sokoto. Me za ka ce akan wannan?
Wannan haka yake, duk ƙasashen da suka ci gaba 'yan kasuwa su haka gwamnati, kuma idan aka kawo gwamnati a ci gaba da hulɗa da su, a taimaka musu ta ɓangaren da suna yi. Waɗannan mutanen 'yan kasuwa 'yan uwana an jawo su wancan lokaci cewa su zo su taimaka, idan Allah ya ba da nasara za a taimake su. Wasu sun sayar da gidajensu sun ba da kuɗi, wasu sun ba da motoci, wasu sun ba da jarin su, wasu sun ba da turame a tanwa, wasu shaddodi, wasu abubuwa da dama.
Tun wannan lokaci wani shi a sanadiyar karewar shi har yanzu nan kuma ba taimaka ma 'yan kasuwa ba. In kuma akwai wani taimako da an kawa 'yan kasuwa, to da Allah ya to a faɗa mana, don mu ba mu san shi ba.
Idan ka duba, gwamnatin da ke ci yanzu ta ba da kwangila ga 'yan kasuwa domin su gyara wannan kasuwar, kuma sun zarge ku da sayar da kasuwar a lokacin gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal. Ba ka ganin wannan tsaiko idan ma an same shi kamar daga gare ku ya fito?
To ta yaya aka sai da kasuwa? Ka tambaye shi, shi wanda ya faɗi, ya aka yi aka sai da kasuwa? Ya aka yi aka sai da kasuwa? Ni iya abin da na sani, gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal an yi wutar kasuwa, kuma ta zo ta ba da aikin kasuwa. Waɗannan mutane 'yan kasuwa na wannan lokacin waɗanda a 'yan siyasa su aka ba ayyukan nan na gyaran kasuwa. Kuma ina tabbata ma ko kayan Aminu Waziri ya sabka, wani wuri an kai kashi 80, wani wuri an kai 70, wani wuri an kai 50 na kammala wannan aiki. Saboda haka yanzu aikin da an ka basuwa ɗorawa ne an ka yi da gwamnatin Aminu Waziri da aikin da ta basuwa. Wannan ba wani ci gaba ba ne. Ya kamata a ce shekara 3 da yanzu an wuce maganar gyara shagunan kasuwa, wani abu ake magana, amma yau shekara 3 kusan gwamnati ta zo ƙarshe ana magana gyaran kasuwa.
To yanzu da me za ka rufe mana wannan tattaunawa da muke yi a yanzu?
Abinda zan rufewa, su yi ƙoƙari alƙawuran da suka ɗauka na sa mutane 'yan kasuwa su sai da rangamomin su zo su ba su kuɗi, su yi ƙoƙari su taimake su domin lokaci na ƙurewa.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.